Gidan Nishaɗi ya lalubo muku labari akan wata budurwa da ta kame da son kwamishinan 'yan sandan jihar Kano mai suna Muhammad Wakili. Ga yadda take cewa: Jama'ar Kano, ina muku barka da wannan lokaci. Don Allah saƙo nake son na isar, kuma ina son a watsa wannan saƙon har ya isa zuwa wajen da nake son ya isa. Taimako nake nema guda ɗaya. An yi an yi na fitar da mijin aure, na kasa tsayar da mutum guda, saboda duk cikin samarina babu wanda na gani zan iya rayuwa da shi. To cikin ikon Allah da ƙudurarsa sai wani abin al'ajabi ya faru. Mutum ne guda ɗaya wanda ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. Amma lokaci guda ɗaya kawai sai na gan shi, sai na ji hankalina ya kwanta da shi. Kuma ba kowa ba ne, illa Muhammad Wakili, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Don Allah don Annabi, ka so ni. Wallahi tallahi ina son ka, kuma har ga zuciyata. Don Allah ku taimaka min, ku yaɗa wannan labarin har ya isa zuwa kunnensa, saboda rashin yadda da soyayyata zai iya saka ni wani hali marar kyau, domin zuciyata ta kamu da son shi 100% ko na ce 1000%. Don izuwa yanzu ba na barci saboda tunaninsa a zuciya. Yadda na ga rana, haka na ga dare. Ban san zuciyata wani irin so take wa Muhammad Wakili ba. Rashinsa zai haifar min da babban matsala a rayuwata. Kullum sansa ƙaruwa yake a zuciyata. Ya za a yi na ga wannan bawan Allah, kuma idan da wanda zai min hanyar ganinsa zan yi farin ciki da hakan. Mata, kar ku ce na zubar muku da aji akan na furta abin da ke cikin zuciyata, domin so makaho ne, kuma dukkan mace za ta iya tsintar kanta a cikin wannan hali. Don haka ku taya ni da addu'a Allah ya sa haƙata ta cimma ruwa. Amin. Sai na ji daga gare ku. Na gode jama'ar Kano.